Ofishin Nuhu Ribadu na aika wa 'yan bindiga kuɗaɗe da kayan abinci. Babbar magana, wai an ce da makasau bawa. Kuma wai ana zaton wuta a maƙera, sai kuma ga kururuwar tashin ta can a masaƙa. To amma tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja, Malam Nasir El-Rufa'i, shi ne ya yi wannan babban zargin mai nauyi a yayin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Channels. Yana mai cewar ba shi da shakku kan wannan ikirari nasa, domin yana da ƙwararan hujjoji da suke tabbatar da cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ce take kunshe kuɗi da kayan abinci niki-niki tana aika wa 'yan fashin daji da ke kashe mutane a yankunan Kaduna, Zamfara, Katsina da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya. To amma ofishin mashawarcin shugaban Najeriya kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya yi martani inda yake cewar wannan zance na Malam Nasir El-Rufa'i ba gaskiya ba ne, face ma sukar ra'ayi da neman shigar da harkokin tsaro a cikin harkar siyasa. Domin ofishinsa ko ma wani ofishin gwamnatin tarayyar Najeriya baya lamuntar baiwa 'yan bindiga kuɗin fansa. Hasali ma, ai gwamnatin Najeriya ta haramta biyan fansa, balle a ce ita ce da kanta za ta baiwa 'yan bindiga kuɗi da kayan abinci. Lala lala, wai ba da su ba gaɗa a kabari. To amma masu sharhi fana cewa wani hanzari ba gudu ba. Idan da wani ya ayyuhan nasi, wato dai ya mu bayi ne yayi irin wannan zargi mai ƙarfi, ai kama shi za a yi a ce ya yi kalaman tunzura jama'a. To me yasa ba za a kira Malam Nasir El-Rufa'i ya fito da hujjojinsa ba? Masu wannan kira dai na ganin idan har ba a yi haka ba, to za a buɗe ƙofar cewa gwamnatin Najeriya na da dokoki guda biyu, wato na talakawa da kuma na manyan ƙasa. Amma ku ya kuke kallon wannan babban zargi na Malam Nasir El-Rufa'i? Sai na ji daga gare ku.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardici, ranar Talata, 9 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga wata na tara, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da DW rahoton da ta fitar dangane da kwanan baya, in ba ku manta ba, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ya yi magana akan sansanonin 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Kuma ya yi magana akan tare da haɗin gwiwar gwamnatin Najeriya ake cutar da arewacin Najeriya, har akan so a kawo farmake-farmake a ƙasar Nijar. Lokacin nan da yawa daga cikin karnan farauta 'yan siyasar Najeriya suka yi wab da miyagun malaman da ba Allah gaba gare su, 'yan kwangila na, suka taho suka yi ta faɗin lalakkun magunguna akan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To dama shi ko Allah shi ne Allah. La ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Allah bacci ko angaje bai ɗaukarsa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ya shimfiɗa kursiyinsa yana kallon kowa da komi, iliminsa ya yalwaci sama da ƙasa, babu abin da zai buwaye Allah na kiyaye wa sararin samaniya ko ƙasa ko sama. Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da ake yi. Yau sai ga shi El-Rufa'i ya hito ya faɗi gaskiya cewa su Nuhu Ribadu da hannunsu ne ake ta'addanci a Najeriya. In ba ku manta ba, Tinubu bai hito ya yi magana ba, Nuhu Ribadu shi ya hito ce wannan magana ba gaskiya ce ba, abin da ya fara ya yi masa. To yau ga shi, ga dai El-Rufa'i na ya faɗi.
Ya ce duk wani ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya na 'yan ta'adda da 'yan kidnapping, to su ke ɗaukan maƙudan kuɗi suna bayarwa, suna ba su abinci. To yanzu ba mu san komi karnan farauta 'yan siyasar Najeriya za su cewa ba da miyagun malamai 'yan kwangila, komi za su cewa akan wannan magana. Tunda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi wannan magana, sun kayo mai ca, sun kai ta magunguna. Ta yau ga dai El Rufa'i ya faɗi gaskiya, kuma wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutanen Najeriya, duk a bar yaudarar ku, ana cutar ku, ana ha'intar ku da cewa an kasa tsaro. Wannan ba gaskiya ne ba. Babu wanda ya yi ƙarfin gwamnati wallahi. Da haka mutanen Najeriya, ku san ciwon kanku, ba wanda ya yi ƙarfin gwamnati. A zo ana kashe ku kamar kyashi da sunan gwamnati, kuma sa'an nan zaɓe ya taho, kuma dan mutum bai san ciwon kai ne ba, shi zo shi dangwala ma mutumin nan ƙuri'a, gobe a taho a kame ubanka a tai da shi. Da haka ku san ciwon kanku. Ƙarya ne, babu wanda ya yi ƙarfin gwamnati. Wa Bello Turji, wa Lakurawa, wa Boko Haramun, wa asu, wa asu? Ya aka ce za a haɗa su da gwamnatin Najeriya, in dai tsakani da Allah, lillahi billahi za a yaƙa su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni kafara, ko sati ba za a yi ba an ƙare da su kaf. In dai gwamnati ta yi niyyar ta yaƙe su, ƙarya na. Saboda haka tare da su ne ake cin amanar ku, tare da su ne ake yaudarar ku, tare da su ne ake kama ku ana cinikin ku kamar tumakai. Da haka sanin ciwon kai ya zama wajibi a kanku. Ku san kowa za ku kaɗa ma ƙuri'a, kuma ku san kowa za ku zaɓi wanda zai iya kare haƙƙinku da martabarku da ‘yancinku da addininku. Wannan shawara ce kyauta, in kun ga dama ku ɗauka, in ba ku ga dama ba, to dai kun dai ga yadda al'amari ya kasance. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya fito ya yi ƙwaƙƙwaran bayani akan ilimin abin da Allah ya sanashe shi na ta'addancin da ake bullowa a cikin Najeriya da makamantansu. Kuma in ba ku manta ba, sai da ya faɗa ya ce Tinubu yana so ya amfani da wannan dama dai ya zarce manda ta biyu. Ya ce Patrice Talon yana so ya amfani da wannan dama dai ya zarce manda ta uku. Ya ce Alassane Ouattara yana so ya amfani da wannan dama dai ya zarce manda ta huɗu. To yau gashi dai Alassane Ouattara ya hito dai. Kaga Allah ya ƙara tona asiri, gashi ya hito ya ce ta huɗu zashi. Kai, Allah shi na Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma wallahi har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Da haka Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.